Zakan fidda kai wajibi ne akan duk wani musulmi. Malamai suka ce da ƙarami da babba, da mace da namiji, duk wanda yake shi ke ɗaukar nauyinsu zai fitar musu da gwargwadon irin ƙarfin abin da yake da shi. Idan bai da halin da zai iya fitar da adadin mutanen gidansa gaba ɗaya, waɗansu malamai suna gani ya fitar da gwargwadon abin da zai iya. Kana ciyar da mutum 30, amma yanzu ba ka da abincin fidda kai na mutum 30 sai na mutum 10, to sai ka ba da na mutum 10 ɗin, sai ka zaɓi ko manya-manyan sai ka bayar, saura kuma Allah ya gani ba ka da hali. Tana iya yiwuwa ba ka da shi gaba ɗaya, amma sai wani ya kawo maka, to kai ma kana iya fitarwa daga cikin wanda aka kawo maka. Kuma duk yaron da aka haife shi a cikin watan Ramadana za a fitar masa da zakan fidda kai. Duk wanda aka haife shi a cikin watan Ramadana za a fitar masa da zakan fidda kai. Haka duk mutumin da ya mutu a cikin watan Ramadana za a fitar masa da zakan fidda kai. Ko da kwana ɗaya yi a cikin watan Ramadana sannan ya mutu, za a sa da shi a cikin zakan fidda kai. Waɗannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci mu fahimce su. Duk yaron da aka haife shi a cikin watan Ramadana za a sa shi a cikin lissafi na zakan fidda kai. Don mutumin da ya samu watan Ramadana ko da kwana ɗaya ce yana da rayuwa a cikinta, babba ne, yaro ne, jariri na aka haifa ya koma, an da ya shanshani ƙanshin watan Ramadana, to za a sa shi a cikin lissafin zakkan fidda kai. Amma ba za a fitar zakkan fidda kai ga wanda aka haife shi ranar sallah da safe ba. Ranar sallah da safe aka haife shi, wannan baya cikin wanda za a ba wa zakkan fidda kai, domin ya riga ya fita daga cikin watan Ramadana, wannan ba shi a cikin lissafi. Yan uwa masu girma, mai gida da iyalansa da yaransa, akwai waɗanda za a samu baligai ne a cikin 'ya'yansa. Idan suna da hali da za su fitar wa kansu, suna iya fitarwa. Ba dole ne sai mahaifi shi zai fitar ma kowa ba, ba dole ba ne. ‘Ya'ya in suna da wadata, su ma suna nema, su ma suna da hanyar samu, to su ma suna iya fitar wa kansu, ba dole ne sai mahaifinsu ya fitar musu. Abubuwa da dama da suka shafi samari, iyaye suna musu ne a matsayin kyautatawa, a matsayin sadaka. A tsarin musulunci, yaron da kai shekara 18 zuwa 20 ba dole ne akan mahaifinsa ya ciyar da shi ba. Ya riga ya taka ƙasa, ya yi wayo, yana iya fita nema. Ba dole ne akan mahaifinsa ya zo ya masa kuka ya ce baka bani abinci ba. Ya riga ya fita daga wannan tunda ya balaga. Haka ba dole ne ya masa aure ba, ba dole ne masa aure ba. Yana iya da kansa akan sana'arsa ya nemo kayan da za a masa aure. Haka akan zakan fidda kai, ba dole ne sai mahaifinsa ne zai nemo abin da zai fitar masa da kansa ba, shi ma yana iya nemowa ya fitarwa kanshi. Amma idan mahaifin yana da hali ya fitar musu gaba ɗaya, ba matsala ba ne. Idan mahaifi yana da hali ya ci gaba ya ciyar da shi duk da yana baligi, ba matsala ba ne, Allah zai ba shi ladan ciyarwa. Idan mahaifinsa ya masa aure, ba matsala ba ne, wannan zai samu lada na wannan. Amma shi yaron ya sani cewa ba abin da zai tsare mahaifinsa ba ne ya ce haƙƙina a kanka, kamun kaza kamun kaza. An riga an sallame shi, an sauke nauyi da ke kai. ‘Yan uwa masu girma, amfanin zakan fidda kai. Zakan fidda kai Kamar da na faɗa ɗazu, amfaninsa shine wato domin ya wanke laifuffukan mai azumi, kurakuran da mutum ya yi na allagau cikin irin yasassun magana, da faɗi wata magana da bata dace ba, amma bata kai ƙarfin da za ta ɓata masa azumi ba, to tana zama kamar ƙura, kamar dauɗa akan azuminsa. To sai amfani da zakar shi na fidda kai a wanke masa wannan. Sannan kuma abin da ya shafi kallace-kallace ko wata magana da mace wata ɗan sosa sha'awa ko wani abu wanda bata kai ta ɓata azumi ba, to zakan fidda kai yana wanke wannan dauɗa, zakan mutum ta tashi ta fita wato lafiya lau. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. ‘Yan uwa masu girma, sai wanda za a bawa. Waye kamata a bawa zakan fidda kai? Ana ba da shi ne ga masakin. In an ce masakin a larabci, wato shi ne talakawa, ba kamar da mu muke fasarawa. In an ce miskini, mu tunaninmu gurgu ne ko kuturu ko makaho. Miskini shine wanda talaka ne, yana da bukatan abinci, ba ya iya aje abinci ko da na wata ɗaya, ballantana na shekara ɗaya. Wannan shine miskini. Wasu malamai suna bambanta tsakanin miskini da fakiri. Suka ce ɗaya daga cikinsu shine wanda kullum sai ya fita zai nemo, bai da abincin da zai ajiye na kwana 3, bai da shi, kullum sai ya fita nema. Suka ce fakiri kuma ko miskini ɗin a cikinsu dai wanda yake bai da abincin shekara guda, to shi ma yana cikin wato waɗanda suke ba mawadata ba ne, ana iya ba su abinci. Duk wanda aka san cewa kullum sai ya fita,